Saboda kai sa duk malamin da zai yi ƙoƙarin hana ibadar at-tahajjud da son shi da ƙin shi, maƙiyin manzon Allah ne. Domin ibada ce da manzon Allah ya ce a dage a yi a kwanaki 10n ƙarshen Ramadan. Yanzu ka duba abin da Aisha take cewa, idan kwanakin sun shiga, annabi raya daren yake gaba ɗaya, daren gaba ɗayansa yake rayawa. Saboda kai sa akwai malamin da daga cikin manyan malaman Saudiya da ake kira Ibnu Jibril, ya rasu, Allah ya mishi rahama. Akwai risala da ya rubuta, man ankara salatat tahajjud, duk mutumin da ya musanta sallar tahajjud, wannan mutumin bai san sunnar Manzon Allah ba, bai ma san Annabi Muhammad ba. Saboda idan ka san manzon Allah, za ka san lokacin da ibadar annabi ta fi tsanani, kuma za ka kwaɗaitar da mutane abin da annabi ya kwaɗaitar da su. Wannan abubuwan nan ga suna a fili, ba a ɓoye suke ba. Don haka ya sa kamar misali, za in ka dubi littafin Almugni na Ibnu Qudama a mujallar na farko shafi na 457, akwai abin da ake kiransa at-ta'aqibu. At-ta'aqibu shine mutane su yi tarawihi a masallaci, bayan an gama tarawihi da daddare a zo a yi tahajjud a wannan masallacin. Shi ake nufi da at-ta'aqib. Babu shakka a zamanin manzon Allah babu shi. To amma shin ya kamata a hana mutane? Sai al-Imamu Ahmad ya dan Ibn Qudama ya ce, wa huwa an yusalliya ba'da tarawihi, sai da aka gama sallar tarawihi nafilatan ukhra jama'a, an gama tarawihi sai aka dawo aka sake wani jam'i. Zahiri zamanin manzon Allah babu shi. Saboda haka zaka iya ganin malaman da suke cewa hakan bid'a ne, wannan fahimtar su ce. Amma abinda kawai malamai ke tsawatarwa shine kar a samu witiri biyu a dare guda. Wannan shine babban abin, saboda ya saba ma umarnin manzon Allah, la witrana fil layl. Manzon Allah ya ce kar a yi witiri biyu a dare guda. Zaka ga wani idan an yi witirin sai tashi sai ya kawo raka'a guda sai mai da ita shafa'i. Ba shakka akwai salaf da ke da wannan fahimtar, amma ba ita ce mafi inganci ba. Fahimta mafi inganci, in mutum ya yi witiri kar ya sake yin witiri a wannan daren, ko da ko zai yi wani nafila. In ka dubi bayanin da malamai suka yi game da hukuncin at-ta'qib, wato shine mutumin da zai yi tarawihi ya dawo ya yi at-tahajjud, wanda shine kadai illa. To amma shi al-Imam Ahmad da aka ce mar, don wannan abin ba yau aka fara shi ba, tun zamanin sahabbai suna da rai, ya kamata mu sani. Da aka tambayi al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad, yanzu ga wani abu da mutane suka fito da shi, at-ta'qibu, za a yi tarawihi a dawo kuma a yi at-tahajjud. Ka san amsar da al-Imam Ahmad ya bayar? Yace la ba'sa bihi, babu laifi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, in kana maganan masana hadisin manzon Allah, wallahi ba ka ƙetare sunan shi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yace babu laifi. Sai aka ce me yasa? Sai ce to barin gaya muku, Anas bin Malik shekara nawa da manzon Allah? Shekara 10, gidansa ɗaya da Annabi Muhammad. Anas bin Malik yana da rai aka fara yin wannan a taqib din. Aka zo aka samu Anas, aka ce Anas, ga abin da mutane suke yi. Sai Anas bin Malik ya ce ma yarji'una, ai ba abin da zai sa mutum ya koma gida bayan an yi tarawihi ya dawo cikin dare illa li khairin yarjunahu, wani alkhairi suke fatan samu, in ji Anas sahabin manzon Allah, aw li sharrin yahzarunahu, ko wani sharri suke tsoron aukuwarsa, shi yasa suke dawowa a cikin dare a sake yin tahajjud. Sai Anas bin Malik ya ce ku ƙyale su, Allah ya sa su dace da rahamar Allah.
Allahu akbar.
Yanzu idan sahabin manzon Allah ya ba da fatawa, yanzu idan mutum yana da kunya ya isa ya ba da akasin shi? Shi ne al-Imam Ahmad ya ce saboda haka in ka ga mutane suna yi ka musu fatan alkhairi, babu ruwanka. Kuma abin da ya sa Anas bai hana ba, saboda in ka dubi rayuwar manzon Allah kwanaki 10 nan gaba ɗaya dagewa yake wajen ibada. Kuma ga labarin da matansa suka bayar, misali hadisin Aisha ta ce.